Gwamnatin Najeriya ta amince ga mafi ƙarancin albashi ₦70,000. Haka na daga Jamhuriyar Nijar, asusun IMF zai ba wa Jamhuriyar Nijar tallafin dala miliyan 255. To, kada dai ku sha'afa, a domin samun cikakkun labaranmu, to ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa, shine zai tabbatar muku da mun ɗaura sabon labari zai zo muku. Za ku iya danna mana like, sannan ku rubuta mana comment. To, ga labaran bi da bi. Amurka za ta tallafa wa mutanen Sudan da dala 203 yayin da yaƙi ya tagayyara mutanen ƙasar. Hukumomi a Jamhuriyar Nijar sun rage farashin man fetur. To, kada dai ku sha'afa, domin samun cikakkun labaranmu ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.